Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. To, yau ma dai muna tare da ciyaman na Kudu, yana Alhaji Manar Galadima, ɗan Galadima, tare da sabon signing, ko in ce wani ɗan dambe na Gurmaɗa da ya baro Gurmaɗa ya dawo Kudu. To, ga shi ga Alhaji Manar. Alhaji Manar, bismillah.
To, ɗan jarida, zan ce ka riga ka gabatar da ni, bari in ce zan gabatar da kaina.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu na fara zama shiga duniya wanda mutane sun san ko ni wane.
Eh, gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗi, ni ne shugaban Kudawa na jihar Katsina.
Wannan gaskiya ne.
Kuma wannan ɗan wasa da ake ganin mu tare da shi, wanda ake kira da Usaini, amma asalin sunan shi Kabiru.
Gaskiya ne.
Kuma yana wasa ne a Gurmaɗa. Asalin shi mutumin Naija ne, nan Kwantagora.
Gaskiya ne.
So Allah ya haɗa zumuncin mu tare da shi da buƙatar cewa yana da buƙata ya yi kudu wasa. Amma ka san komi sai lokaci ya yi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda ya faɗi, shi mai ɗauka amana ne, kuma shi ya fito nema ne. Duk inda nema yake, inda nema na halal ne, to insha Allahu zai yi nema.
Gaskiya ne.
Kaji. Ko yana da niyya ko ba shi da niyya, ba zan iya sani ba, saboda tsakani da Allah ban gama sanin shi sosai ba. A nan gidan dambe aminci da amana ya haɗa ni da shi. Duk lokacin da zai yi wasa zai ɗan zo ya gaishe ni, ina da kwabo, taro, sisi in bashi. Yana girmama ni.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan girmamawa da yake mini sai shakuwa ta shaku tsakaninmu. Ka san ita kuma shakuwa ta shiga, dole amana ta shiga, at the same time kuma dole zumunci ya shiga. To muna wannan magana sai ya nuna yana da ra'ayi. Ra'ayi na menene? Ra'ayinmu na Kudu. Ni kuma na ce mashi, to ai faɗuwa ta dole zama, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ka bari lokacin da ka shirya ka same ni. To last week sai ya bugo min waya domin ya tafi Kano yana wasa. Sai ya ce mun zai dawo Katsina, kuma mai gida, idan na dawo ina son mu gama wannan magana.
Gaskiya ne.
To kamar yadda nake gaya maka, ka san yadda na gama, ni shugaba ne na Katsina kawai. Kuma muna da uwar ƙungiya ta ƙasa ga baki ɗaya, ƙarƙashin mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina.
Gaskiya ne.
Dandanan sai dai tabling issue ɗin shi. To mai girma shugabanmu shi Alhaji Tanko sai ya ce in bashi lokaci don ya shawara.
Gaskiya ne.
Bayan ya gama shawara sai ya sanar da ni, ya ce to wannan abu za a iya yin shi. In fact, yana daga cikin abin da zan nuna cewa lallai shugaba shugaba ne.
Gaskiya ne.
Shi kan shi ya zartar da hukunci ne on his own. Duk abin da za mu ba yaron nan ko kuma duk abin da za a ma yaron nan, shi ya ɗauki nauyin shi da kanshi a matsayin shi na shugaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin ni kaina a ranar da ya ce mun ai mai kaza, ai mai kaza, ai mai kaza, a bashi kaza, na yi mamaki.
Gaskiya ne.
Kafin in rihe wayata ba a yi minti 30 ba ya gama da komai. Na ce mishi to an yi godiya, insha Allah bari in aika yaron nan ya dawo daga Kano.
Gaskiya ne.
Jiya na aika mai da kuɗin mota, ya taso daga Kano ya zo. Yau da safe ya sauka. Muka zaunar tare da shi, ni da Kudawa namu na nan. Muka bayan mun zauna tare da shi da kudanan namu, muka tsaya domin mu anshi amana shi, anshi amana ne. Domin ka san wannan abu na amana ne. Ba mu son mu yi abin da za ta je ta dawo.
Eh, gaskiya ne.
Ya ce ya amince. Na ce to ƴan uwanka fa, yaya za ka yi da su? Ya ce magana ƴan uwa babu ko tunda ƴan uwan shi masu ganewa ne kuma sun san da cewa wannan sana'a duka suka ɗauka.
Gaskiya ne.
Na ce mashi to tunda haka ne, na kira shi, muka kashe muka rihe tsakaninmu. A yanzu haka bayan mun gama wannan bidiyo ni da kai, zan sallame shi bisa ga yadda muka yarjejeniya da shi, bisa sharaɗi da komi, kuma zan sa shaidu a gaban kowa. Ka san ita rayuwa, duk yadda kai wani yau sai ya zage ka, wani kuma sai ya so ka.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da za ka yi, ka kulla ma kanka gaskiya.
Tabbas.
Amma in ka kulla ma kanka gaskiya, to sai ka zauna lafiya. So ina amfani da wannan dama na cewa ina ma godiya ga shi mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, a matsayin shi na ciyaman ɗinmu na ƙasa. Duk abin da ka ga na yi nan yanzu, to da yawun shi na yi, da instruction ɗin shi na yi, kuma na yi ne don ci gaban Kudu duka da ƙasa gabaki ɗaya. Domin irin wannan yara da kake gani, da zarar an ba su shekara ɗaya, biyu, to wallahi sai sun gagara.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Saboda yanzu suke tasowa kuma yanzu suke da zuciya. Kaga kamar shi yanzu, a duk Najeriya baka da wanda ba zai iya damba da shi ba.
Alhamdulillah.
Saboda yaro ne mai ƙarfi ko mai lafiya.
Alhamdulillah. To Alhaji Manar, kafin nan wurin ina son in ji shi da ya dawo Kudu kuma kun anshe shi hannu biyu biyu. Shin wani suna ne kuka zaɓa mashi, ko yana da ra'ayin wani suna wanda yake so a sa mashi a cikin Kudun nan?
To a gaskiya na shawarci shi mai girma ciyaman namu na ƙasa gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma ya yanka suna da za a sa mashi. Domin shi mai girma ciyaman yana da ra'ayi na taye, tayan Jafaru Kura.
Jafaru Kura.
Saboda haka sai ya bani umarnin cewa a sa mashi Garkuwan Taye na Jafaru Kura. Shi yasa ka ji ko wurin an san shi na faɗi sunan shi. Saboda haka yanzu sunan shi Garkuwan Tayen Jafaru Kura.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Alhaji, shi wani fata za a yi ma 'yan uwan shi na Gurmaɗa wanda ya baro?
To ai kamar yanzu kafin nan mu fara wannan abun, kaga yan uwan shi duka gabaki ɗaya yanzu ga sunan. Ni abin da ma ya ƙara bani mamaki na ji daɗi, Dogon Kyallu da ake ce mai Sojan Kyallu, sai gashi ya zo yana mun murna. Ni ma kuma ina mai murna. Har nake ce mashi, to Dogon Kyallu, mun zo mu ci arziki. Ya ce wallahi Allah ya bada nasara, Allah ya bashi. Cikin wasa da dariya ce ko ni zaka bani miliyan 1 yanzu ina komawa kudu. Aka yi dariya aka tashi. Yanzu nan muka gama wannan magana da shi.
Haka ake so.
To kaga kuwa ashe yana zama lafiya da su. Saboda haka kaga mu ma zai zauna da mu lafiya. Kamar yau ka gani na introducing ɗin shi ga duk 'yan damben mu na kudu. Kaga hotuna da aka yi, kaji ihu da suka yi. Kaga alamar sun anshe shi kenan.
Eh, gaskiya ne.
Sai dai mai fata Allah shi mana jagora, Allah shi ba mu nasara.
To alhamdulillah. To Alhaji, shi wani kira za ka yi ga magoya baya kuma naku na kudu akan shi wannan sabon sainin da kuka yi?
To ban tunkari numfashinka ba. Yanzu maganar da nake maka, kafin mu fara wannan interview da kai, muna da manyan attajirai na kudu wanda ba su son ma suna nuna kansu.
Gaskiya ne.
Gaban shi shine shaida, na ɗauke shi na kai ma Lola Dakare. Na ce ina son kai mai wanka nashi. Sannan duk lokacin da ya dambe gaban shi, ko ya kashe ko an kashe shi, sai ta ko ya zo ya ganka kuma sai kai mai alheri. Ya ce ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Gaban shi shine shaida. To kaga kuwa ai ba zan bar shi haka nan ba.
Eh, gaskiya ne.
Wannan farawa aka yi. Duka ina kira ga kudawanmu da 'yan dambe da su supporters ɗin su ɗauke shi ɗa daga yau ya zama 100% tare da mu. Saboda haka sai fata alheri, sai a nema mashi addu'a da sauran abubuwan da ba a rasa ba.
Illa Alhaji, mun ji daga bakinka, muna so shi ma mu ji daga bakin shi ya shaida mu duniya cewa shi ma daga yau ya bar Gurmaɗa ya koma kudu.
To alhamdulillah, ai ga ku gashi, ko ba gaskiya ba? Kai yanzu Garkuwan Taye, kai faɗin ma duniya gashi, ka san dan duniya ta san cewa yau dai ka zama cikakken ɗan kudu kuma ka koma kudu, kuma kai kana da 'yan uwa da iyayen gida, ga ɗaya ma ga nan kusa, ni ga nan kusa da kai.
Gaskiya ne.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ke ka ɗaga murya.
To da fatan dai ina miƙa gaisuwa da jinjina kuma da masoyana na gefen Gurmaɗa da gefen Jamus da Kudawa. Gaba ɗaya ina gaida kowa da kowa. Wanga abin da kuka ya faru ba wani abu bane. Kawai ra'ayina ne na ji zan iya komawa kudu, na koma kudu.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Kuma ina ma masoyana na Gurmaɗa da wanda na yi ma laifi da wanda kuma ban yi ma laifi ba, gaba ɗaya ina musu fatan alheri. Kuma dan Allah kowa ya haƙuri, kowa ya yi kawai abin da nake fata kenan, kowa ya haƙuri.
Ok, to shikenan.
Shi a rayuwa babu inda ba a zumunci ba a mutunci, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Dan ba kamawa take yi. Ai kaga ko yanzu a hankali a hankali zai saba da kudawa namu ya ci gaba da al'amura tare da su. Amma ka san ya riga ya saba, kuma ka san yadda ake cewa sabo turken wawa.
Gaskiya ne.
To a hankali a hankali zai shiga cikin mu, zai shiga cikin 'yan damben mu, zai shiga cikin supporters ɗin mu, ya zama ɗaya kamar yadda aka ce ɗaya. To ina mashi fata alheri, ina ma fata kuma cewa 'yan damben mu su anshe shi hannu biyu, supporters ɗin mu su anshe shi biyu, da fatan cewa ɗa ne cikakke fa yanzu ba kude ne. Saboda haka to tunda ko ba kude ne, bai da kowa sai su, bai da kowa sai mu.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe ina kira ga uwar ƙungiya cewa in Allah ya kai mu satin nan mai zuwa, zan turo su sama su zo Abuja domin me a gansu su ga mutane, sannan a yi musu alheri wanda Allah ya hore mawa. Kuma sannan shugabanninmu masu madahun iko na ƙasa gabaki ɗaya su ma su gansu, wanda duk Allah ya hore ma wani abu ya musu, kuma su ga takun damban su san ko su waye, domin wasu daga cikinsu ma sun san su, amma wasu kuma ba su ga zahiri ba.
Gaskiya ne.
Fatan Allah zai ba mu nasara kuma Allah zai mana jagora. Na gode, na gode.
Alhamdulillah.